أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa kuma mai komi. Tsira da aminci Allah su tabbata ga annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo mana da Alkur'ani mai girma domin shi wannan Alkur'ani ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma Kiristoci, na gaishe ku da wassalamun ala man ittaba alhuda. Insha Allah, a yau za mu ci gaba da maganganunmu a game da ƙalubale na Kiristoci akan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanai da suka zo a cikin Bible ɗinsu. Today, by the special grace of the Almighty Allah, we are going to continue with our mission. That means the prophethood of Muhammad sallallahu alaihi wasallam as mentioned in the Bible. As I told you in the previous lecture, that the Christians are challenging the Muslims to pinpoint the name of Prophet Muhammad for them alphabetically in their own versions of the Bible, in spite of the fact that their own versions of the Bible had been adulterated and distorted and mistranslated in such a way that even the name of Muhammad sallallahu alaihi wasallam was even translated itself to the comforter or counselor or helper, or whatever, in their own versions of the Bible. And we challenge them to produce the original in the original language of Jesus Christ, and we can be able to pinpoint the name Muhammad alphabetically without any qualm. But in spite of the fact that the Bible has been tampered with or distorted, we can still withstand this particular challenge because the Gospel of Barnabas is still there, containing the name of Muhammad sallallahu alaihi wasallam alphabetically. Akwai Bible ɗin da ake kira the Gospel of Barnabas. Sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a rubuce yana cikin wannan gospel, amma Kiristoci suna shakku game da wannan gospel, ba su yarda da shi ba, duk da cewa wannan gospel is according to one of the 70 apostles of Jesus da ake kira Saint Barnabas. Ba disciples ba, 12, he has 12 disciples, amma akwai 70 apostles na Jesus wanda shi Barnabas ɗin nan yana cikinsu, kuma shi ya zo da Gospel of Barnabas, abinda Yesu Almasihu ya faɗa, abinda Yesu Almasihu ya faɗa, kuma he was an eyewitness. Kuma akwai suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a rubuce a cikin wannan Bible. And even these present versions of the Bible, wa'annan ma Bibles ɗin da muke tare da su, akwai sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, like in the book of Song of Solomon, chapter 5 verse 10 and 16. Cikin Song of Solomon na abin nan ɗin Suleiman alaihi salam ɗan Dauda, akwai sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in the original Hebrew language. Hikomamitadim vikelo Muhammadin zehdudi vezemra aibenodiya pushalam. Hikomamitadim vikelo Muhammadin, vikelo Muhammadin. Who is Muhammadin? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zehdudi vezemra aibenodiya pushalam. My beloved is white and ruddy. He is the chiefest among the 10,000, and his name is Muhammad, the Honorable. You know, Muhammad, the Honorable, that is Muhammad, meaning the praised one, is mentioned in the original scriptures. And we challenge you to produce the gospel of Jesus in the language in which Jesus spoke with his people. Ku kawo gospel, Linjila Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi magana da harshen mahaifiya ta, da harshe ne, mu nuna muku. Notwithstanding, there are more than 1,000 prophecies about Muhammad in the Bible. Akwai more than 1,000 prophecies, fiye da 1000, game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta muku da dama, mun kuma yi muku tambaya. We asked you some questions that you could not answer us. Mun yi muku tambayoyin da ba ku iya ansa su, cewa wane ne Yesu Almasihu ya yi bayani wanda zai zo bayansa? Who was that particular prophet? Who was that particular person? And when you say that it was the Holy Spirit, we challenge you with facts and figures That the Holy Spirit was in existence in the time of Jesus. Cewa wannan Holy Spirit yana nan lokacin Yesu Almasihu, lokacin da Jesus ka bashara game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. And that the Comforter that will come after Jesus will only come after Jesus left the world. According to the book of John chapter 16 verse 7, we challenge you. And we also challenge you in the book of John chapter 1 verses 19 to 21, where the John the Baptist was asked, "Are you the Christ?" He said no. "Are you Elijah?" He said no. "Are you then that prophet?" He said no. And we have been able to prove that John the Baptist was the one that came in the spirit and power of Elijah, and the Christ, meaning Jesus, confirmed that John the Baptist was Elijah. And we ask you, who was that prophet? Mun ka tambaye ku, wane ne wannan annabin? Domin Yahaya shi ya zo da sunan Iliya, kuma ga Jesus ya zo wanda ya tabbatar da Yahaya shi ya zo da sunan Iliya. Muka tambaye ku, who was that prophet? Wane ne wannan annabin? Ba ku ansa ba. And we also challenge you in the book of Isaiah chapter 29 verse 12, where it is written that the book is revealed unto him who cannot read, saying, "Read, iqra," and he said, "I am not learned." Mun kuma yi kalubalance ku da abin da an rubuta cikin Ishaya Sura 29 aya 12. Inda aka ce an saukar da littafi ga wanda bai iya karatu ba, aka ce ya karanta, ya ce bai iya karatu ba. Muka ce wane ne wannan da ya ce bai iya karatu ba? Kuma menene sunan littafin? Kuma waye umarce shi ya karatu? And we have been able to prove that it was the Holy Spirit that brought the revelation of the Quran to Prophet Muhammad from the Almighty Allah. Kuma mun nuna muku Ruhul Qudus shine mala'ika Jibril, shine ya zo da Alkur'ani daga Allah zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi da shi, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, don yayi bayani ga abin da shi manzo Allah ya saukan masa ga al'umma, shine Alkur'ani. He received the scriptures from the Holy Spirit, from Allah through the Holy Spirit to preach to mankind. We ask series of questions that you could not answer. We also challenge you with Deuteronomy 18:18, Deuteronomy 18:18 and Deuteronomy 18:15. And this particular version of the Bible, according to the commentator, says that that Deuteronomy 18:18 and Deuteronomy 18:15 refers to the final and universal prophet that will come in the later days. Ya yi magana game da zuwa annabin ƙarshe, ƙarshen zamani wanda zai zo na ƙarshe. And that person is not other than the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun yi muku tambaya, shin akwai inda Yesu Almasihu ya ce shine annabin ƙarshe? Har yanzu ba ku ba mu ansa ba. You have not given us an answer. Is there any verse in the Bible where Jesus claimed to be the last prophet? You could not answer the question up till this present moment. But I want to ask you a question. You say that you want us to show you the name of Prophet Muhammad, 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 in your Bible before his coming. Now we are throwing back your challenge to you. Show us in any of the Old Testament before the coming of Jesus where his name Jesus is written. Kuna tambayar ku mu nuna muku ina ne an rubuta Muhammad cikin wa'anga Biblolin ku, wa'annan translated Bible ɗinku da kun ka fassara sunan manzon Allah kun ka bari ne haka nan. To muna tambaya ku kuma a cikin Old Testament, the Old Testament and Jesus, who first come? The Old Testament came before Jesus. Old Testament, tsohon alkawari, ya zo kafin Yesu Almasihu. To muna tambayar ku, ku faɗa mana a cikin Old Testament inda aka yi bayanin Jesus, Jesus, sunan da an ka zana mai da aka haihe shi, ina na an ka rubuta Jesus cikin Old Testament? Wallahi duk Kiristan da ya nuna mai inda aka yi bayanin sunan Yesu, Yesu Almasihu, Jesus, cikin Old Testament, Jesus suna ne Yesu Almasihu, to ya kawo, wallahi zan bi shi coci, zan bi shi coci ya kawo. Wallahi babu shi. Because in the New Testament, a cikin Sabon Alkawali, when Jesus was born, lokacin da aka haihe shi, the name that was given to him by the angel of God was Jesus when he was in his mother's womb.
A lokacin da yake cikin cikin uwa tai, sunan da an ka bashi shine Yesu, Jesus kenan. Jesus is in the book of Luke chapter 1, verse 31, and the book of Luke chapter 2, and Luke chapter 2 verse 21 to 23, and also Luke chapter 1 verse 31. Yana cikin Luka. Ina ne an ka rubuta Jesus, Jesus? Babu shi, babu shi. It's not there. Therefore, if there is any Christian that can be able to pinpoint where his name, Jesus, is written, I will follow him to the church. In the Old Testament, babu shi. Then what are you telling us? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is mentioned in so many other versions of the Bible. Bring the original and you will see the name. Even in this ones, the translation, you go back to the book of Song of Solomon chapter 5 verse 10 and 16. Hikomamitadim vikello Muhammadim zehedudi vezemra ay benudia kusalam. Who is Muhammadim? You don't know. The only problem you are facing is you don't know your Bible in the original language of the Bible. The original language of Jesus, you don't know it. Now, this is a book. Ga wannan littafi by the Hare Krishna movement. If you know them, you know they have a divine book called the Vedas that existed 5,000 years before the revelation or before the coming of the Bible. Littafin su mai suna Vedas, Vedas, the book of Veda, wanda Allah ya saukan musu a lokacin. Yara wannan littafi shekararsa 5,000 kahin Bible, kahin Bible. Now this is a discussion between a Christian priest and Hare Krishna priest. Wannan muƙabala ne, tattaunawa aka yi tsakanin wani babban Kirista, babban bishop na Kiristoci da wani ɗan Hare Krishna wanda ke cikin wannan addinin nan nasu na Buddha. Tattaunawa tsakaninsu. This is page 70, page 77. Page 77, gashi littafin nan. Ku diba. I want to read it. Shi this Christian priest, wannan Christian priest, as the Hare Krishna priest, ya tambayi Hare Krishna priest, shin akwai wani bayani game da aka yi game da zuwan wasu waɗanda za su zo don su karantar da mutane addini waɗanda Allah ya aiko? Akwai bayani a cikin littafin ku da ake kira the Vedas? Is there any prescription or description or prophecy about the coming of some spiritual men of God or prophet that will preach to the people game da zuwan wani annabi a cikin littafin ku the Vedas, in your book called the Vedas? That is the question he asked. Now this is what he said. Ga abin da ya faɗa, gashi zan karanta. Sadbaranja Dasa, shi a sunansa, that is his name. As a matter of fact, as a matter of fact, Muhammad is also predicted in Veda thesis. In Veda thesis. He is mentioned by name in the Bishana Purana. Bishana Purana. An faɗe shi cikin littafin page littafin sa mai suna Bishaya Purana a cikin wannan chapter ɗin. It is further mentioned that he was preaching to low idol worshippers. Kuma an faɗi cewa he will preach to low idol worshippers. Zai yi wa'azi zuwa ga wato masu bautar gumaka, wasu ƙasƙantattu masu bautar gumaka. Which is true, and that wannan kuma gaskiya ne, domin ya riga ya zo ya yi wa'azin. And he was the pure one among the illiterate. Kuma shi tsarkakakke ne daga cikin waɗanda ba su yi karatu ba, ummiyun. And this also came to pass. Wannan har ya zo ya wuce, shi annabi ya zo har ya wuce.
He was known to be illiterate. Wato an san shi da bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Actually, Muhammad was mentioned in two places, in the Bhavishya Purana and in the Shivana Yutha. Annabi an ambace shi wuri biyu, a cikin Bhavishya Purana da kuma Atharva Veda. These things are there. Ya ce dukkan waɗannan game da zuwan manzon Allah Annabi Muhammad suna cikin littafin. Shi ba musulmi ba ne. He is not a Muslim. Is not a Muslim. None of them is a Muslim among the two discussants. Wa'in da ka magana babu musulmi cikinsu. It was a Christian priest and Hare Krishna priest. And he mentioned that Muhammad is mentioned in their own scriptures 5,000 years before the Bible. Before even Jesus, 5,000 years. Then this is another book written by Professor Ahmad Dawood Benjamin, a former Roman Catholic priest. Wannan wani priest, bishop ɗan Katolika of California, daga ƙasar California, shi ya rubuta wanga littafi. And he wrote this book even before he became a Muslim. Kahin ma ya musulunta ya rubuta wanga littafin, Muhammad in the Bible. Suna ne Muhammad in the Bible. And he said that he was guided into Islam through the Bible. Ta hanyar Bible ne ya gano musulunci gaskiya ne. And he wrote his book entitled Prophet Muhammad in the Bible. Ya rubuta littafi mai suna Prophet Muhammad in the Bible. Gashi, gashi nan ga hannuna. An Archbishop of the Catholic Church from California. Ga wani kuma, shi ma he was a non-Muslim, a Christian, and he wrote this book, Muhammad in the World Scriptures. Shi ba musulmi ba ne, amma ya rubuta wanga littafi mai suna Muhammad in the World Scriptures, kuma daga bayan musulunta. Gashi, gashi Abdulhaq Vidyati, gashi, he wrote this book. Therefore, Muhammad in the World Scriptures, annabtan manzon Allah a cikin littattafan na duniya gaba ɗaya waɗanda Allah ya saukar. Gashi ya yi bayani. And this is another Christian. This is Michael Hart. He wrote a book entitled The Top 100. Ya rubuta littafi manya-manyan mutane guda 100 waɗanda that has ever lived, waɗanda suka taɓa rayuwa duniya. Manya-manyan mutane. And it's not a Christian, it's not a Muslim. Michael Hart. And he put Muhammad as the first one. Sai ya ce Muhammad was the best of all the people that has ever existed. Ya ce duk waɗanda na taɓa rayuwa a doron ƙasa, a cikin mutum 100 da ya zaɓa, Prophet Muhammad, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi an number one. Michael Hart, The Top 100. Look at it. It's not a Muslim. A Ranking of the Most Influential Persons in History by Michael H. Hart. A ranking of the most influential, waɗanda suka taɓa rayuwa, mayya waɗanda maɗaukaka, sai ya ce Annabi Muhammad shi an na farko, shi adda ɗaukaka akan kowane mutum, akan kowane mutum da ya taɓa rayuwa a duniya. Gashi, it's not a Muslim. Is this not a miracle? Ashe wannan ba miracle ba ne? The Christians, you are rejecting Prophet Muhammad. Your rejection of Prophet Muhammad can never distort the truth of Islam. Ƙiyayyar da kuka nuna ma manzon Allah da rashin yadda, wallahi bai taɓa shafa addinin musulunci ko ya rage musulunci da komi. Because huwa alladhi arsala rasulahu bil huda. It is he, Allah, that sent his messenger, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil huda, with the guidance of Islam, that is the Quran. Liyuzhirahu ala din wa dinil haqqi, and the religion of truth, da kuma addini na gaskiya. Shi ya aiko manzonsa da shari'a, shine Alqur'ani, da kuma addinin gaskiya, shine musulunci. Liyuzhirahu ala dini kullihi, to uplift it above all other religions, to make it prevail above all other religions. Walau karihal mushrikun, even if the idolaters detest it or hate it, ko da mushrikai sun ki, ya ɗaukaka shi akan kowane addini, shine musulunci.
Even the Westerners, non-Muslims have confirmed that Islam is the fastest growing religion in the world. Sun ce musulunci shi ya fi kowane addini ɗaukaka a duniya, gaba ɗaya duk duniya. Day in and day out, the non-Muslims are trooping into the what? Religion of Islam. Even though you know Muhammad, but you deliberately rejected Prophet Muhammad. Because of what? Because of your envy, hatred. Saboda ƙiyayyarku, kun san shi amma kun ɓoye. It's mentioned in your own scriptures. And that is the reason why Allah mentioned in the Holy Quran chapter 2 verse 101. Shi da sa Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. You know, Suratul Baqara aya 101. Walamma ja'ahum rasulun min indillah. When there has come to them a messenger from the Almighty Allah. A lokacin da manzo ya zo musu daga Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musaddiqun lima ma'ahum, confirming that which is with them, the Torah and the Injil and other divine scriptures, yana mai gaskata littattafan da suka gabata kafin shi, Attaura, Linjila da sauran littattafai. Nabaza fariqan min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. A section of the people of the scriptures threw the book of Allah behind their backs as if they know not, and they know. Sai aka samu wani sashe daga cikin waɗanda muka ba littafi, Yahuda da Nasara, sai suka yi jifa da littafin Allah baya gare su, wato suka imani da littafin Allah, abinda an ka ambata game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙaryata, suka yi jifa da ayoyin Allah baya gare su, ka annahum la ya'lamun, kaman ba su sani ba, alhali sun sani. And Allah further says, walamma ja'ahum kitabun min indillah, a lokacin da littafi ya zo musu daga Allah, when there has come to them a divine book from Allah, that is the Holy Quran, musaddiqan lima ma'ahum, confirming that which is with them. A lokacin da littafin Allah ya zo musu, shine Alkur'ani, yana tabbatar da abin da ke gabaninsa, Attaura da Linjila da sauran littattafai. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. And thereby before, they were praying for the coming of that particular messenger, for a victory against the unbelievers with the coming of that particular messenger or Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhali da ma kafin a saukar da wannan Alkur'ani, suna addu'a Allah ya kawo musu da wannan manzo domin mi tare da shi su yaƙi kafirai abokan gabansu, su samu nasara a kansu. Falamma ja'ahum ma arafu, when that which they knew come to them, that is when Prophet Muhammad came to them with the Quran, kafaru bihi, they rejected him, sai suka kafirce musu. A lokacin da wannan da suka sani ya zo musu, manzon Allah wanda suka karanta a cikin littafansu ya zo musu, sai suka karyata shi, suka kafirce. Fala'anatallahi alal kafirin. And the curse of Allah is on the unbelievers. La'anta Allah ta tabbata ga kafirai. Now, where did John the Baptist mention about Muhammad? Ina ne Yahaya mai baptisma yayi bayani game da manzon Allah? Kamar yadda ni muku alƙawari zan faɗa muku. In the book of Matthew, chapter 3 verse 11, a cikin Matta, in the Bible, chapter 3, Sura ta 3, verse 11, aya ta 11. This is what John the Baptist said. Ga abin da Yahaya mai baptisma ya faɗa a cikin Bible. Ga abin da ya faɗi. Matthew chapter 3 verse 11. This is what he said. He said, "I, John the Baptist, indeed baptize you with water into repentance." Ni ine muku wankan tsarki da ruwa na tuba da neman gafara. But there is one that will come after me, amma akwai wani wanda zai zo bayana, who is mightier than myself, wanda ya hi ni daraja da girma da ɗaukaka. And whose shoes I am not able to carry or unloose, wanda ban ma iya, ban ko kai daraja in ɗauki takalminsa ba, balle in sa masa takalmi. He will baptize you with the Holy Spirit and with fire.
Zai muku baptisma da Holy Spirit kuma da wuta. Kai, Allah, mun gode maka da ka shiryar da mu ga wannan addini na Musulunci. Duk wanda ya karɓi shari'a, wallahi ya gode ma Allah. Inna dina inda Allahil Islam. Addini na gaskiya inda Allah shine Musulunci. Wa man yabtagi ghayra islam dina, duk wanda ya riƙe wani addini koma bayan Musulunci, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma gobe kiyama yana cikin waɗanda suka yi hasara. Oh Allah, we thank you for guiding us into the religion of Islam, for choosing Islam as the religion of salvation for everybody. Because Allah says, "Inna dina inda Allahil Islam." The only religion acceptable in the sight of Allah is Islam. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا, whosoever seek for any religion that is not Islam, فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, it will never be accepted from him. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, and on the day of judgment, he will be among the losers. Let me analyze this prophecy of John. Bari in yi bayani game da wannan magana ta Yahaya mai baptisma a cikin Bible, Matthew chapter 3 verse 11. Ya ce, "I, John, ni John, indeed baptize you with water into repentance." Ine muku wankan tsarki da ruwa domin tuba. But there is one that will come after me. Amma fa akwai wanda zai zo bayana. That is mightier than myself. Wanda ya hi ni daraja da ɗaukaka. Whose shoes I am not even worthy of carrying. Wanda ban kai darajar ma in ɗauki takalminsa ba. He will baptize you with the Holy Spirit and with fire. Shi zai muku baptisma da Holy Spirit da kuma wuta. Zai tsarkake ku. Who was this person? Wane ne wannan? Wane ne wanda zai zo bayan Jesus, John the Baptist? We ask the Christians and they say Jesus, suka ce Yesu Almasihu, muka ce ƙarya kuka yi. Ba gaskiya ba ne. Domin kowane prophecy da wanda ya daidai da wanda bai daidai ba sai su maka su ce Jesus. Haka suke wallahi, mun san su. Who was that particular prophet mightier than John the Baptist, whose shoes John the Baptist was not even able to carry, was not worthy of carrying? Wane ne wannan wanda ya Yahaya mai baptisma daraja da ɗaukaka, wanda ya ce bai ko kai ƙarhin ya ɗauki takalmi ne ba ma balle ya sa mai ko ya cire mai? Who was that person wanda kuma zai zo bayan Jesus, John the Baptist? Suka ce Jesus, muka ce a'a. Why? Me dalili? Because Jesus did not come after John the Baptist. Yesu ba bayan Yahaya ya zo ba, he came during the reign, during the time, during the prophethood of John the Baptist. Ya zo lokacin John the Baptist, suna tare. And they preached together. They were contemporaneous. They were living at the same time, the same period. Even Jesus was there when John the Baptist was killed. Yesu yana nan a lokacin da aka kashe Yahaya mai baptisma. And to put all the eggs in one basket, it was John the Baptist that baptized Jesus at River Jordan. John the Baptist shi yawa Yesu Almasihu baptisma. Ashe suna tare. Suna tare. They knew one another. And even the Jews that questioned John the Baptist in the book of John chapter 1 verse 19 to 21, Yahudawan da suka wa Yahaya mai baptisma tambaya a Yohana Sura 1 aya 19 zuwa 21, were the same Jews that went to Jesus and asked him questions about John the Baptist, about Elijah also. Su ne suka koma wajen Yesu Almasihu suka yi mai tambaya when they were not clear with what John answered, da ba su samu satisfaction ba ga answer, suka zo, they came for clarification to Jesus. Sai suka zo inda Jesus ya kare musu bayani. Elijah supposed to have come before you. This is mentioned in Matthew chapter 17 verses 10 to 13. A cikin Matta Sura 17 aya da 10 zuwa 13. Suka tambaye shi, ai Elijah supposed to come? Jesus ya ce, yes, Elijah has already come, but you misunderstood him. Ai Elijah, Iliya ya riga ya zo amma ba ku gane shi. Ai wannan John the Baptist shine Elijah. They were together, they saw one another. John the Baptist baptized Jesus.
So Jesus did not come after John the Baptist, but he came during the time of John the Baptist. They were contemporary. Then who was that person? Wane ne wannan wanda mightier than John, ya hi John, and he will come after? And John was not even able to carry his shoe. He was not qualified even to carry his shoe. Bai ko kai daraja ya ɗauki takalmin wannan annabin nan da zai zo baya ne ba. Wane ne yake bayani? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. And he will baptize with the Holy Spirit and with fire. Did Jesus baptize with fire? No. Jesus only baptized with the Holy Spirit, according to the book of John chapter 20 verse 22. Ya yi baptisma the Holy Spirit, not with fire. But the Holy Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baptized with both the Holy Spirit and with fire. Babu wani littafi a duniya da Allah ya saukar da ya yi bayani game da wutar jahannama da wutaite da kase-kasansu kamar Alkur'ani, da kuma azabar gobe kiyama, don a tsoratar da ku game da azabar Allah, ku tsorata, ku tsarkaku, for you to purify yourself. There is no any other book that spoke about the existence of hellfire, different categories of punishment and the judgment like the Quran. And that is why Jesus said when he come in the book of John chapter 16 verse 8 to 9, Yohana Sura 16 aya 8 zuwa 9, he said when that prophet come, idan wannan prophet manzo ya zo, comforter, he will reprove the world of sin, of righteousness and of judgment. Zai shirya da dukkan duniya daga aikata zunubanta, righteousness da aikata ayyukan alheri, and judgment kuma da hukunce-hukuncen da za a yi kiyama. Who was that? The second question, was Jesus mightier than John? No. According to Jesus, in Matthew chapter 11 verse 11, a cikin Matta Sura 11 aya 11, Yesu ya ce Yahaya ya hi shi. Ya ce, "Verily, verily, I say unto you, among those born by women, there has not risen a person greater than John the Baptist." Duk waɗanda mace ta haifa, babu wanda ya kai Yahaya daraja da ɗaukaka. Notwithstanding, except he that is least in the kingdom of heaven is greater than John. Amma shi wannan annabin nan da zai zo ƙarshe, ya ce except he. When he said he, ya ce shi, wane ne shi? Who was that he that is least in the kingdom of heaven? Wanda zai zo ƙarshen annabta, he is greater than John, shi ya Yahaya. Wane ne? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jesus says among those that were born by women, waɗanda mace ta haifa. Yesu ba mace ta haihe shi ba, his mother was Mary, Maryam. Then who was that least in the kingdom of heaven that is greater than John? Wane ne wannan na ƙarshe? Who was that he? When Jesus say he, was he saying I? No, he, third person singular, is Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne is greater than John. Go and read that Matthew chapter 3 verse 11 and do justice to it. Ku je ku karanta Matta Sura 3 aya 11 and Matthew chapter 11 verse 11. Matthew chapter 3 verse 11 and Matthew chapter 11 verse 11. Ku karanta ga statement ɗin John the Baptist game da zuwa annabin da ya ce bai ko kai daraja ya ɗauki takalmi ne ba, wanda zai zo bayansa. Ga kuma maganan Jesus da ya ce he that is least in the kingdom of heaven is greater than John. Wannan na ƙarshe ya wuce Yohana, kuma John shi kuma ya wuce su. Menene kuke faɗa, Kiristoci? Bible ne muke karatu. Bring your fact and figures. Ku zo da hujjojinku. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Prophet Muhammad is mentioned in your Bible. What are you telling us? Are you telling us that all the Muslims you see in the world, their populations is just been believing in Prophet Muhammad? No. Therefore, we are going to stop here, inshallah. We will continue with the next lecture, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.